الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
إن علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a, yau 6 ga watan Safar, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1439, wanda kuma yake daidai da 27 ga watan goma miladiya ta 2017, a wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna cikin tafsiri Suratul Baqara. Wannan shine majalisinmu na 119 na cikin wannan tafsiri, wanda kuma muna cikin ayatul qisas. A gabanin mu fara karatu, akwai ɗan uwa Malam Nasir Yahya. Allah yi wa mahaifinsa rasuwa ranar Laraba da ta wuce. Saboda haka mai masa addu'a, Allah subhanahu wata'ala ya gafarta masa, Ubangiji subhanahu wata'ala ya yafe masa, Allah subhanahu wata'ala ya kyautata makwancinsa, ya sanya aljanna ce makomarsa. Allah subhanahu wata'ala ya ba wa zawinsa ladan haƙuri da juriya. Bismillah malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى، الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى، فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان، ذلك تخفيف من ربكم ورحمة، فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون.
Na'am. Allah subhanahu wata'ala ya ce, ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, kutiba alaikumul qisasu fil qatla, an wajabta muku kisasi game da waɗanda aka kashe su. Alhurru bil hurri, ɗa sakamakonsa da ɗa, wal abdu bil abdi, bawa da bawa, wal untha bil untha, mace da mace. Faman ufiya lahu min akhihi shay'un, wanda aka yi masa afuwar wani abu na daga jinin ɗan uwansa, fattiba'un bil ma'ruf, to a bi shi ta hanyar da ta dace, wa ada'un ilaihi bi ihsan, shi kuma ya bayar da diyar ta hanyar kyautatawa. Zalika takhfifun min rabbikum wa rahma, wannan wani sauƙi ne daga ubangijinku kuma rahama ce daga gare shi. Faman i'tada ba'da zalika, to duk wanda ya ta'addanci Bayan haka falahu azabun alim, to yana da azaba mai raɗaɗi. Kamar yadda muka yi shimfiɗa game da wannan aya a wancan zama, cewa Allah subhanahu wata'ala daga nan abin da ya gaba zai ta zano mana hukunce-hukunce daban-daban waɗanda suka shafi gudanar da ko tsarin rayuwar al'umma ta musulmi. Aka fara da batun jini, haƙƙin jini, saboda shine mafi girman haƙƙi, sannan kuma a sakwarkwacewar abin da ya shafi zaman lafiya da kwanciyar hankali cikin al'umma shi yake bayuwa zuwa ga sakwarkwacewar komai. Idan an samu kwanciyar hankali, an tsare wa mutane rayuwarsu, to babu shakka al'amuransu za su tafi daidai. To shi yasa aka fara da mafi girman abu, shine batun jini. Allah subhanahu wata'ala ya ce ya wajabtawa, ya kira mu'minai ya ce ya wajabta musu, wanda wannan yana nuna cewa haƙƙi ne da dole ne a nemi zartar da shi. Haƙƙin wanda aka kashe ba zai tafi a banza ba, hakanan kuma ba za a kashe wanda ba shi ya yi kisa ba. Wanda aka kashe jininsa ba zai tafi a banza ba, a neman masa haƙƙinsa ko a neman wa danginsa haƙƙinsu. Hakanan shi ma wanda bai yi kisa ba, saboda yana da alaƙa da wanda ya yi kisa, ba za a taɓa shi ba, ba za a kashe shi ba. Saboda a lokacin jahiliya sun kasance idan mutum ba mai matsayi ba ne, ba mai wata daraja ba ne, to don an kashe shi ko kuma don wani mai matsayi ya kashe shi, to ya kashe banza, babu abin da za a yi. Ko kuma idan mutum ya zama na mai rauni ne, idan wani mai ƙarfi wanda yake da dangi masu yawa masu ƙarfi, idan ya yi kisa ya kashe wani mai rauni, to shi ma wanda ya kashe banza, babu abin da zai biyo baya. Ko kuma idan wani ya kashe wani, sai a ce shi wannan da ya kisan bai kai darajar wanda ya kashe ba, saboda haka sai dai a kashe biyu irinsa ko uku irinsa ko sama da haka. Wataƙila shi ne suke zaton ake zaton zai yi daidai da wanda ya kashe. Ko kuma idan bawa ya kashe bawa na wasu, to sai waɗanda aka yi wa kisan su ce su bawansu ya fi ƙarfin bawan, ya fi ƙarfin bawan waɗancan, saboda haka sai dai su kashe mai bawan, saboda shi ne suke ganin zai yi daidai da bawansu. Suna ga su manya ne, bayansu ba za su zama daidai da bayan kowa ba. Da haka idan aka kashe musu bawa, to sai dai su kashe mai bawan, wato su kashe ɗa a maimakon bawa. Ko kuma idan mace ta yi kisa, to ba za a kashe ta ba, sai dai a nemo ɗan uwanta a kashe shi. To wannan shine Allah subhanahu wata'ala nan yake gaya musu cewa an wajabta musu su yi kisasi. Kisasi shine daidaitawa, shine daidaitawa, ya zama an yi sakamakon daidai wa daida ba tare da wani yafi wani ba, saɓanin yadda su suke attakayulu biddami, ana ga wani jinin yafi wani kima, wani ginin yafi wani daraja. Har ma akwai wadda aka kashe mata yar abin nan dan uwanta, aka kashe mata dan uwanta, ana kiran shi, mahaifinta ana kiran shi Bahdal ibn Qirfa, aka kashe shi. Shine take zaburar da danginta cewa ya kamata su tashi su nemi fansa, su nemi fansa su kashe wanda ya kashe mata dan uwa. Amma fi bani hisnin min ibn karihatin min alqawmi tallab at-tirathi ghashamshami fayaqtulu jabran bimri'in laysa lahu bawa'un walakin la takayula bid-dami. Ke cewa ina wanda zai tashi, man da ya san yaƙi, ya san me ake nufi da yaƙi daga cikin jama'arta, wanda zai tashi ya nemo fansa, wanda yake da wato taƙadari, wanda in ya so abu ba mai hana shi, ya tashi ya nemo fansa ya kashe Jabr. Jabr shine wanda ya kashe nata dan uwan. Yake ce tashi ya kashe shi saboda ya kashe wani mutum wanda ba daidai suke ba, wato wanda aka kashe din take cewa ba daidai yake da wanda ya kisan ba. Walakin la takayula biddami, tunda musulunci ya zo ya hana a riƙa auna jini, to ku kashe shi shi kadai ni ya ishe ni. Wato tana ganin da a ce ba dan musulunci ba, to za ta buƙaci a kashe sama da wanda ya kisa, wato a kashe adadi mai yawa. To Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa almuslimuna tatakafa'u dima'uhum, musulmi duk jinanan su ɗaya ne. Saboda haka da mutumin da ake ganin shi mai daraja ne da wanda ake ganin shi ba mai wani matsayi ba ne a gurin Allah, duk jinin su ɗaya ne. In aka kashe wannan za a abin nan. Idan da a ce wani mutum wanda yake babban mutum mai wadata, mai ilimi, mai sarauta, mai hankali, Mai hikima zai kashe wani wanda yake jahili da kiki, bai san abin da yake yi ba, marar amfani, watakila ma yana da nakasa, ba ya iya komai ba, watakila ma yana da taɓin hankali. To da zai kashe shi, za a kashe shi saboda wannan. Ba za a ce ai wannan da shi da babu kusan duk ɗaya ne ba, ba a kashe wannan babban mutum mai wannan darajar ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ce almuslimuna tatakafa'u dima'uhum. To wannan ayar ta tabbatar da hukuncin kisasi na amd, wato lokacin da mutum ya yi kisan ganganci. Wato kisan ganganci shine mutum ya ɗau abin da ya san zai yi kisa, abin da ya san cewa makami ne wanda zai yi kisa, ya daki mutum da shi da gangan ya kashe shi. To wannan shine ake kira qatlul amd. Ya amfani da abin da adatan yana kisa, ɗau wuka ko ya ɗau bindiga ko wani makami dai da aka san cewa in aka daki mutum da shi zai mutu, ya daki wani da shi da gangan, to wannan shine ake kira qatlul amd. To wannan ayat tana tabbatar da wannan cewa idan mutum yayi irin wannan kisan, to shi ma za a kashe shi. Kuma hikimar da take cikin wannan a fili take, tunda babu wani abin da yake da daraja a gurin ɗan adam a rayuwarsa kamar ransa. Shine mafi tsadar abu a gurinsa. Duk wata fafutuka da yake ne ya tsare ransa ne. To idan ya san cewa in ya yi sanadiyar salwantarwa da wani ransa, shi ma zai rasa nashi, to zai kiyaye, zai yi kaffa kaffa. In ya san cewa in ya taɓa ran wani ya yi sanadiyar salwantar masa da rai, shi ma zai rasa nasa ran, to wannan zai sa ya kaffa kaffa. Kaga za a tsare rayuka da haka. Saɓanin idan ya san cewa in ya yi kisan zai tafi ce ya kashe banza, kaga gobe ma zai ƙara wani ma kuma in ya ga haka shi ma zai yi. Kenan an buɗe ƙofa sai a yi ta yin haka. Sannan kuma wanda duk aka yi wa aka kashe musu nasu irin wannan kisa na ganganci, ba na tsautsayi ba, ba na haɗari ba, to idan aka ce babu wata doka da za ta nema musu haƙƙinsu, to kamar an ce su je su nemi haƙƙin da kansu ne, su je su ɗau fansa da kansu. To da aka ce su je su ɗau fansa da kansu, kamar an halatta wani abu ne da ya shafi wato wata wani ƙware-ƙwaren yaƙi ne kuma za a buɗe, wanda ƙarshe ma yana iya zama yaƙi wanda ba a san lokacin ƙarewarsa ba, kamar yadda muka yi bayani a wancan satin a jahiliya yadda abin yake, da ƙarshe za a zo a yi ta yaƙe-yaƙe, yaƙe-yaƙen da kusan har ya kusa gama da Laraba ya ƙarar da su ma gaba ɗaya, ba don musulunci ya kawo musu ɗauki da irin waɗannan dokoki ba. To shi yasa shari'a ta zo da cewa idan wani ya yi kisa na ganganci, to waɗanda aka yi wa kisan nan suna da dama su nemi fansa na jinin ɗan uwansu, kuma a taimaka musu akan wannan, a taimaka musu shi wanda ya kisan ya taimaka wajen ya miƙa wuya ya ba da kansa. Su ita kuma gwamnati ko shari'a ita ma ta taimaka musu wajen ta ga cewa an karɓa musu fansan. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce wa man qutila mazluman faqad ja'alna li waliyhi sultanan fala yusrif fil qatl innahu kana mansura, innahu kana mansura. Wato ya tabbata wanda za a taimaka masa ne, za a taimaka masa domin ya karɓo haƙƙinsa. To kaga wannan akwai hikima a ciki. Farkon jinin da aka fara, wato aka fara yin kisasi a kansa, shine a shekara ta 8, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai je gazwatu Ta'if. Gazwatu Ta'if ya wuce ta wani guri da ake kira Buhratur Rugha. To anan ne aka samu wani mutum daga kabilar Banu abin nan Banu Laith ya kashe abin nan, ya kashe wani daga kabilar Banu Huzayl, inda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni a yi masa kisasi, a ɗau wato fansa a kansa. To wannan shine farkon jinin da aka fara zubarwa ta hanyar kisasi a musulunci. Allah subhanahu wata'ala ya bayani bayan ya faɗa abin a dunkule, kutiba alaikum alqisasu fil qatl, sai ce al-hurru bil hurri, ɗa da ɗa, wato anan namiji da namiji sun shiga, wal untha bil untha, al hurru bil hurri wal abdu bil abdi wal untha bil untha, mace ta shiga a cikin al hurru bil hurri, duk da cewa lafazin lafazi ne na namiji, to amma mace ya ta shiga cikin wannan lafazin. Haka nan abin nan dilalar sunna ta nuna cewa ana kashe abin nan azzakar bil untha, idan namiji ya kashe mace shi ma za a kashe shi. Za a ce al-hurru bil hurri, ka ɗauka cewa al-zakar bil zakar, amma ba a kashe al-zakar bil untha. Kamar yadda za a ga mafhumin ayar kenan, watakila in aka dubi ayar a mafhumin ta a ce to tunda an ce Ɗa namiji da ɗa, ɗa namiji da ɗa namiji, to kenan ɗa namiji da ɗaya mace babu kisasi tsakaninsu. A sunna ta nuna cewa akwai kisasi. Wannan mafhumin ba mafhumi ba ne wanda yake mu'tabar, shari'a ba ta yi la'akari da wannan ba. Shi yasa kamar yadda muka gabatar a baya, lokacin da Yahudi ya kashe wata yarinya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa kisasi, kuma an kashe shi ne bisa kisasi, ba wai an kashe shi ba ne ta hanyar abin nan karya alkawari da ya ko haddul hiraba, haddi ne na kisasi. Shi yasa malamai suka ittifaki akan cewa ba duka mafhumin ayan ne yake wato yake abin nan mu'tabar ba. Allah ce al-hurru bil hurri wal abdu bil abdi, bawa da bawa. Kaga idan an kashe bawa, in ya kashe bawa, kaga min babu aula a kashe bawa in ya kashe ɗa. Idan zai zama jinin bawa yana halatta yayin da ya kashe, ya zubar da jinin ɗan uwansa bawa, to kaga in ya zubar da jinin wanda yake ɗa ya fi zama halal. To idan bawa kuma ya kashe, idan ɗa ya kashe bawa fa, to kaga ayar ita ba ta yi maganar wannan ba, ba ta kore wannan ba cewa babu kisasi ba, kuma tabbatar da cewa akwai kisasi ba. Wannan shine mafhumi abin da zaka fahimta daga ƙarƙashin ayar, wanda ba shi ne aka yi ba shi aka furta ba. An ce bawa da bawa, amma in ɗa ya kashe bawa fa za a kashe shi? Mafhumin ayar kamar babu kisasi. To kuma ba wannan ne ayar take magana ba, kamar da Imam Malik yake cewa a cikin Muwatta, yake cewa abin da mafi wato kyan abin da na ji wajen fassarar wannan ayar al-hurru bil hurri wal abdu bil abdi, ke cewa Allah subhanahu wata'ala yayi maganar maza yayin da suka kashe ƴan uwansu maza, al-hurr bil hurr wal abdu bil abd, namiji ɗa da namiji ɗa, da namiji abin nan namiji bawa da namiji bawa. Sannan Allah subhanahu wata'ala yayi maganar al-untha bil untha, mace ta kashe ƴar uwarta mace. Wato dan ya nuna maka cewa kamar yadda ake da kisasi a cikin mata, ‘ya'ya, haka ake da kisasi a cikin bayi. Kamar yadda ake da kisasi a cikin maza, haka ake samun kisasi a cikin mata. Ba kamar yadda yake a jahiliya. A jahiliya mace akwai waɗanda in ta yi kisa ba a kashe ta. Wato wannan duk shi zai nuna maka tanaqudat, wato tufka da warwara da take cikin rayuwar jahiliya. Matan nan suna jin haushi ba idan suka haife ta, har za a je a binne yarinya da ranta. To amma kuma in aka zo wajen kisasi, inda mace za ta kashe namiji, to za a kashe ta ba. Me yasa suke cewa ba za su kashe ta ba ta kashe namiji? Suna cewa bata isa ba, saboda jinin shi ya fi nata. Saboda haka dan me za su tsaya ɓata lokaci wajen kashe ta? Sai dai a nemo yayyanta ko ƙannanta maza, sai a nemo wanta a kashe, saboda shi ne daidai da wanda ta kashe. To saboda haka Imam Malik ya cewa a nan abin da ayat take nunawa, tana nuna cewa wal qisasu yakunu bainan nisa'i kama yakunu bainar rijal. Ana yin qisasi tsakanin mata kamar yadda ake yin tsakanin mata. Wal qisasu aidan yakunu bainar rijal wan nisa. Har ila yau akwai qisasi tsakanin maza da mata. Ba wai ana tsayar da kisasi ba ne kawai tsakanin na mace da na mace, namiji da namiji, ɗa da ɗa. In aka samu saɓanin waɗannan jinsi, to kisasin ba zai zo ba. A'a, kawai ana so a nuna maka cewa ko ina cikin waɗannan jinsi duka akwai kisasi a cikinsu, babu wani jinsi da babu kisasi a cikinsa. Shi yasa Qurtubi yake ya kawo a cikin tafsirinsa daga wasu daga cikin malamai suke cewa ayar ta zo ne don ta yi bayanin hukuncin nau'i, wato jinsi idan ya kashe wani jinsi dan uwansa. Saboda ka ta bayyanar da hukuncin ɗa idan ya kashe ɗa, da bawa idan ya kashe bawa, da mace idan ta kashe mace, amma ba a yi maganar ɗaya jinsin in ya kashe ɗaya jinsin ba. Wani ayar ba ta zo da wannan maganar ba. Saboda haka ayar ta zo da abin da yake kamar gyara ne a cikin al'umma ta Larabawa a wancan lokaci. Kuma kamar yadda za mu yi bayani a nan, akwai tafsirin da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah ya yi wa ayar a nan ƙarshe, daga ƙarshe za mu faɗe shi. Ayar da ta zo a cikin Suratul Ma'ida, wa katabna alayhim fiha anna nafsa bin nafs, kaga ta game komai da komai. Anna nafsa bin nafs, rai da rai. Saboda haka kaga ran mace da ran namiji duk rai ne. Saboda haka idan namiji ya kashe mace, to ya kashe rai. Saboda haka Allah ya rubuta kisasi akan wannan ran. Haka nan idan mace ta kashe namiji, ita ma ta kashe rai, akwai kisasi akan ta. Za mu ga akwai inda malamai suka tattauna akan wasu mafhumin, kamar ɗa ya kashe bawa. Ɗa in ya kashe bawa, shin akwai kisasi?
Za a kashe shi saboda ya kashe bawa ko ba za a kashe shi ba? Nan akwai maganganu na malamai. Saboda haka dai a taƙaice ita ayar ba ta zo bayanin iya inda tas yake takaita ba ne, ta zo ne don ta rushe wata al'ada da take cikin jahiliya. To a umumin wannan ayar, alhurru bil hurri, ɗa in ya kashe ɗa a kashe shi, wato ɗa wanda ba bawa ba in ya kashe ɗa wanda ba bawa ba shi ma a kashe shi, ko bawa in ya kashe bawa ɗan uwansa a kashe shi. A nan umumin iyaye sun shiga, amma malamai sun yi magana akan cewa iyaye ba za su shiga. Yawa daga cikin malamai sun ce iyaye ba za su shiga cikin alhurru bil hurri ba, wato babu kisasi tsakanin uba da ɗa. Wato da uba zai kashe ɗansa, shin za a kashe uban saboda ya kashe ɗansa ko ba za a kashe shi ba? Suna kuma magana akan iyaye ne gaba ɗaya, wato da uba da uban uba da kaka har abin da ya sama, hakanan da uwa da uwar uwa abin da ya sama. To wasu suna gani daga cikin malamai cewa ba za a kashe shi ba, saboda sun ce kalmar kisasi tana nuna daidaitawa, babu kuma daidaito tsakanin uba da ɗa, saboda uba shi sanadiyar zuwan ɗan nan nasa duniya, to ya za a yi kuma ɗan ya yi sanadiyar barin uban duniya? To shi ya sanadiyar samunsa, to kuma shi ya zama sanadiyar kuma raba uban da duniya. Suka ce to kaga wannan babu daidaito a nan. Sannan kuma uba an san shi da rahama da tausayi ga ɗansa, in har ya zama ya kashe shi to lalle abin da zai masa ba ƙarami ba ne, wanda wannan zai sa a duba a ɗauke batun kisa daga kansa. Inda har uba zai iya ɗaukan makami ya kashe ɗansa, to lalle abin da ɗan yake masa ya kai matuƙa ga muni, wato cutarwa ta yi tsanani sosai. To don haka wasu daga cikin malamai da yawa suna ganin cewa la yuqtalu alwalidu bi waladihi, uba dan ya kashe ma ɗansa ba a kashe shi. Wannan shine ra'ayin Abu Hanifa, Shafi'i, Imam Ahmad da Ishaq ibn Rahuya. Kuma wannan shine abin da aka ruwaito daga Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu. Shine ra'ayin Rabi'a, malamin Imam Malik da Sufyan ath-Thauri. Hujjar su tace hadisin Abdullahi dan Abbas, hadisin Abdullahi dan Abbas wanda yana cikin Sunan Tirmidhi da Sunan Ibn Majah da sauransu. Hadisin Abdullahi dan Abbas yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yuqtalu walidun bi waladihi, ba a kashe uba saboda kashe ɗansa. Wani hadisi ne yana da hanyoyi da yawa wanda sahihun lil ghairihi, kuma Tirmidhi ya hassana shi. Haka nan akwai hadisin Abdullahi ibn Amr ibn al-As radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa wani mutum daga kabilar Banu Mudlij yana da wani yaro, yana da wata kuyanga, suka haifi ɗa daga da wannan kuyangar, wato ta zama ummul walad, kuyangarsa ce suka haifi ɗa. To duk da haka tunda kuyangarsa ce sai ya ci gaba da sa ta aiki. Yaro ya girma ya ga mahaifiyarsa kullum uban yana ta sa ta ayyuka. Wata rana sai ya nemi uban ya nemi ta zo ta yi masa wasu aikace-aikace, sai ɗan ya ce shi ba zai yarda kullum uwarsa uwarsa ai ta sa ta wahalhalu ba, saboda haka ya ce ba za ta zo ba, ya hana uwar zuwa. To shine shi uban sai ya ɗauki wani ƙarfe sai ya jefi ɗan da shi, to abin nan takobinsa, sai ya ɗau takobinsa sai ya jefi yaron da shi. Saboda haka sai ya samu yaron a ƙafa, ƙarshe jini ya ta zuba da ƙafar yaron har ya mutu. To shine aka je aka abin nan danginsa suka je suka kai shi wajen abin nan wajen Sayyidina Umar ƙara, Sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, cewa gashi ya kashe ɗansa saboda ya yi magana akan mahaifiyarsa. To shine sai Sayyidina Umar yake cewa ya adu wa nafsihi anta allazi qatalta, ya kai makiyin kansa, kai ka kashe ɗanka. Yace ba dan naji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yuqalu al-abu bi ibnihi ba da na kashe ka, wato ba dan naji Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa ba a kashe uba dan ya kashe ɗansa ba, laqataltuka, da na kashe ka, inji Sayyidina Umar. Halumma diyatahu, don haka sai ka biya diyarsa. A shahid anan shine hadisin da ya kawo, Sayyidina Umar ya kawo cewa ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba a kashe uba dan ya kashe ɗansa, don haka ya ce ka biya diyarsa. Don haka ya karɓi ya kawo masa raƙuma 120 ko 130, Sayyidina Umar ya zaɓi 100 daga ciki ya danka wa 'yan uwansa wanda su gaje shi. Shi dai ba zai ci gadon ba, shi wanda ya kisan, shi uban ba zai ci gadon ba. To wani hadisi yana cikin al-Muntaqa na Ibn al-Jarud da Sunan ad-Daraqutni da na Baihaqi, kuma hadisi ne ingantacce. To kaga wannan ya nuna shi wannan ita ce fatawar ko kuma abinda Sayyidina Umar yake aiki da shi, cewa la yuqalu al-ibnu, la yuqalu al-walidu abuna al-abu bi ibnihi, ko la yuqtalu al-walidu bi waladihi, ba a kashe uba da ya kashe ɗansa. Sannan kuma da abinda suka faɗa cewa shine sababu hayati fala yakunu sababan li mautihi. Duka al-usul na ɓangaren uba da na ɓangaren uwa duk sun shiga anan. Wato al-ajdadu wal jaddatu, kakanni na maza da kakanni mata na ɓangaren uwa da uba duk sun shiga. In aka yi maganar walidu to duk waɗannan sun shiga ciki, sun shiga ciki. Saboda haka da za a samu wannan to za su zama suna da wannan hukunci. Amma wannan uba na haihuwa, akwai uba na shayarwa, akwai alwalidu bin raza, wannan ba zai shiga cikin hukuncin ba, ba zai zama daidai hukuncinsa da uba wanda shine sanadi, wanda shine mahaifi ba. Imam Malik shi yana ganin cewa idan an yi kisan, wato idan uba ya kashe ɗansa kisan gila, wato ya kama shi ya yanka shi, to za a yi masa kisasi. Yana ganin cewa wannan ya wato kisan yayi niyya, ba wai ta saboda ladabtarwa bane ya kisan. In dai har zai kama shi ya danne shi ya ɗauko wuƙa ya yanka shi ko ya ɗau bindiga ya harbe shi, to ba shakka wannan kisan daman yayi niyya. Don haka shi Imam Malik yana ganin cewa za a kashe shi. Shi hukunci a gun Imam Malik cewa idan uba ya kashe ɗansa kisa irin wannan kisa na gila, to za a yi masa kisasi. Saboda haka shi yana raunana hadisan da muka karanta cewa abin da ba su tabbata ba, ko kuma yana ɗaukan su a matsayin suna nufin wanda aka yi ba irin wannan kisan ba, ba kisa na gila ba, ba wanda zai kama ɗan ya ɗaure shi ba ya yanka shi ko ya sa wata bindiga ya harbe shi. Haka nan daga cikin umumin wannan ayar, kafiri ya fita da sunna, wato sunna ta fitar da kafiri. Malamai sun yi ittifaki akan cewa alkafirul harbi, duk kafirin da ake yaƙi da shi, to bai shiga cikin wannan ayar kisasi ba. Wato ba a kashe musulmi in ya kashe kafirin da ake yaƙi da shi. Alharbi shine alkafirul harbi, kafirin da ake yaƙi da shi. Idan musulmi ya kashe shi to ba za a kashe shi dan wannan ba. To amma sun yi saɓani akan alkafirul mu'ahad da kuma alkafirul zimmi, kafirin da yake an yi sulhu da shi da kuma wanda yake kafirin amana wanda ake zaune da shi lafiya. To shin idan aka samu wani musulmi ya yi faɗa da shi sai ya kai ga kisa, to za a kashe shi ko ba za a kashe shi ba? To anan malamai sun kasu gida biyu. Jumhurin malamai, da yawa daga cikin malamai suna ganin babu kisasi tsakanin musulmi da kafiri, ko ma wanne ne, da harbi da zimmi da mu'ahad, duk gaba ɗaya suna ga kafiri duk kafiri ne. Suna cewa wannan waliyullahi ne, wannan aduwullahi ne, da za a daidaita su? Ubangiji subhanahu wataala bai daidaita su ba, don haka ba za a daidaita su ba a cikin hukuncin kisasi, tunda kisasi yana nufin, suka ce yana nufin daidaito. Wannan shine abin da aka rawaito daga Umar ibn al-Khattab da Uthman ibn Affan da Ali ibn Abi Talib da Zaid ibn Abi Thabit da Zaid ibn Thabit da Muawiya ibn Abi Sufyan radiyallahu anhu. Kuma wannan ita ce mazhaba ta limamai guda uku, Malik da Shafi'i da Imam Ahmad. Kuma ita ce mazhaba ta da yawa daga cikin limamai magabata irin su Thawri, Al-Auza'i, Abu Ubaid, Al-Qasim ibn Sallam, Abu Thawr ibn al-Munzir. Ita ce kuma mazhabar Umar ibn Abdul Aziz da Ata da Al-Hasan. Da yawa daga cikin magabata suna da wannan ra'ayi cewa babu daidaito tsakanin musulmi da kafiri a wajen kisasi. Suna hujja da hadisin da Bukhari ya ruwaito daga Abu Juhaifa da yake cewa na ce wa Sayyidina Ali ibn Abi Talib, hal indakum kitabun, akwai wani littafi da aka keɓance ku da shi? Wato kamar yadda wasu suke yayatawa cewa ku ahlul baiti akwai wani littafi na musamman da aka baku wanda sauran musulmi ba su san shi ba ko ba su da shi, ko wani ilimi na musamman da aka keɓance ku da shi. Yake tambaye shi, to akwai wannan? To shine sai Sayyidina Ali ya ce la, wannan ba gaskiya bane, babu, illa kitabullah, sai dai littafin Allah ɗin nan da ka sani.
Mu ma shine a hannunmu, ba mu da wani littafi. Aw fahmun utiyahu rajulun muslim, ko kuma fahimtar da Allah yake ba kowane musulmi. Ka karanta Alqur'ani ka fahimci abin da ka fahimta daga ayoyin Alqur'ani, daga ma'anoninsa. Wannan shine mu ma Allah subhanahu wataala ya ba mu fahimtar da ya ba mu. Aw ma fi hadhihi sahifa, sai ɗauko takarda ce, ko kuma abin da yake cikin wannan takarda, shi kuma hadisi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A ciki sai shi Abu Juhaifa yake cewa sai na tambaye shi, na ce me a cikin takardar? Ya ce abin da yake cikinta al'aqlu wa fikakul asiri wa la yuqtalu muslimin bi kafir. Magana ce akan diya, wato kashe-kashen diya da abin da ake karɓa a matsayin diya, sai kuma maganar fikakul asir, wato karɓo ko yanto wanda yake fursuna a hannun abokan gaba ko fursunan yaƙi, sai kuma wala yuqtalu muslimun bi kafir, ba za a kashe musulmi ba saboda kafiri. Ce wannan shine abin da yake cikin takardar. To wannan hadisin shine abin da su aljumhur suka yi hujja da shi kan cewa alhurru bil hurri a nan ana nufin musulmi da musulmi, ba musulmi da kafiri ba. To amma shi Abu Hanifa da waɗanda suka goya masa baya kamar almajiransa da Amir ibn Shurahbil ash-Sha'bi da Ibrahim an-Nakhai da wasu daga cikin al-mu'asirun, wasu daga cikin malamai na wannan zamanin, suna ganin la yuqtalu muslimun bi kafir ana nufin bi kafirin harbi. Suna cewa kafirin da ake magana a nan kafirin da ake yaƙi da shi, ba kafirin da ake zaune da shi lafiya ba. Suka ce saboda Allah subhanahu wataala da yayi maganar a cikin suratul Ma'ida gaba ɗaya ya ce rai da rai kawai, wa katabna alayhim fiha anna an-nafsa bin nafsi, mun wajabta musu cewa rai da rai. Saboda haka ran musulmi da wanda ba musulmi duk rai ne. Saboda haka suka ce wannan hadisi yana magana ne akan kafiri wanda yake abokin fada, kafirin da yake kawo farmaki kuna kai masa farmaki. To wannan in aka yi nasara aka kashe shi, wannan ba za a ce a yi kisasi ba. A Imamu Malik duk da yana cikin waɗanda suke ganin cewa babu kisasi tsakanin muslim da kafiri, sai dai yana ganin cewa idan kisan musulmi ya kashe kafiri, kisa na ta'addanci, kisa na fashi, ya kashe don ya kwatan masa dukiya ko don ya yi wa matarsa faɗi ko wani abu irin wannan, to za a kashe shi. Don nan haƙƙin Allah ya shigo, ba haƙƙinsa shi kaɗai ba. Malik ya ce in ya yi masa irin wannan, kamar wanda zai tare hanya ya yi masa fashi, ko ya je gida ya haura gidansa ya kashe shi don ya ƙwaci kuɗinsa ko ya cutar da shi, to wannan irinsa, in ji Imam Malik, ya ce to wannan za a kashe shi, ba za a ce la yuqtalu muslimi kafir ba. Saboda me ya ce? Saboda nan haƙƙin Allah ya shigo, haƙƙinsa na an cutar da shi, haƙƙin Allah ya shigo. Kuma kamar yanzu su masu cewa za a kashe suka ce ai mun yarda dukkan mu cewa in ya saci kuɗinsa za a, in ya saci dukiyarsa ta kai nisabin sata, ta kai rubu dinar, ana yanke masa hannu. A ce to idan har dukiyarsa tana da alfarmar da za a yanke wa musulmi hannu saboda ita, ya za a ce ransa shi kuma bai da alfarma? To shi ma Malik yana ƙara togaciya akan wato la yuqtalu muslim kafirun, la yuqtalu muslimun bi kafir, na cewa idan kisan ya kasance kisa ne na ta'addanci, to wannan akwai kisasi a ciki, akwai hukuncin kisa a ciki. Ce saboda me? Saboda haƙƙin Allah nan ya shigo, kuma saboda umumul maslaha, tunda in aka bar ƙofar a buɗe, shi wanda yake irin wannan aikin ba kan wasu mutane daban ba saboda addinin su, yana yi ne saboda duk wanda zai san cewa zai samu abin da zai samu a gurinsa, to zai iya masa wannan ta'addanci. To kaga in aka ƙyale shi shikenan zai hana mutane sakat. Sannan su kansu malaman da suka yi magana akan kisasin, kore kisasin, su kansu ba suna nufin cewa ya halatta musulmi ya je kai wa wani wanda ba musulmi ba hari ya kashe shi. Wannan su ma ba su halatta hakan, suna ɗaukan wannan wani babban laifi ne saboda hadisan na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko hadisan Abdullahi ibn Amr ibn al-As wanda Imam al-Bukhari ya ruwaito, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man qatala qatilan min ahli adh-dhimma lam yarih ra'ihata al-janna wa inna rihaha la yujadu min masirati 40 aman. Manzo Allah ya ce duk wanda ya kashe wani kafirin da ake zaune da shi lafiya, Nabi ce to ba zai taɓa shaƙar ƙanshin aljanna ba, kuma ana shaƙo ƙanshin aljanna daga tafiyar shekara 40, to shi ba zai ma shaƙo ƙanshin ba.
Sannan akwai hadisin Abu Bakra wanda shi ma yana cikin Sunan Abi Dawud da Musnad Imam Ahmad. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man qatala mu'ahadan fi ghairi kunhihi harrama Allahu alaihi aljanna an yajida rihaha. Wanda duk ya kashe wani kafirin da aka yi sulhu da shi, wato ana faɗa sai kuma aka yi sulhu, shine mu'ahad. Akwai bambanci tsakanin mu'ahad. Mu'ahad ana faɗa sai aka yi sulhu, to sai wani ya kashe shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ba zai jiyo kanshin aljanna ba har abada. To kaga wanda yana nuna tsananin wato narko da azaba ga duk wanda zai ce zai kashe mutum saboda ba musulmi ba ne ko saboda ba addinin su ɗaya ba. Sannan Allah ce wal abdu bil abdi, da bawa da bawa namiji ko bawa mace duk kimar su ɗaya. Idan bawa ɗaya kashe bawa, shi ma za a kashe shi. Mafhumin wannan ayar yana nuna cewa la yuqtalu al-hurr bil abd, ba a kashe ɗa dan ya kashe bawa. Shine mafhuminta, ba mantukinta ba, mafhuminta abin da za a iya fahimta da ƙarƙashin wannan aya. Wannan mafhumin a kansa jumhur suke, wato da yawa daga cikin malamai sun tafi akan wannan. Malik, Shafi'i, Ahmad, Ishaq sun tafi akan cewa idan ɗa ya kashe bawa to babu kisasi a tsakaninsu. Ibnu Abi Shayba da Ad-Daraqutni da Baihaqi sun ruwaito daga Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi, wato an Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma, yake cewa Abubakar da Umar, anna Aba Bakar wa Umar kana la yaqtulan al-hurra bi qatl al-abd, ba sa kashe ɗa don kashe bawa. Wannan shine mafi yawancin malaman Hijaz suke kai, irin su Ata ibn Abi Rabah, irin su Amr ibn Dinar, irin su Ikrima ibn Maula Umar ibn Maula Abdullah ibn Abbas, irin su Zuhri, kuma shine kaulin Al-Hasan al-Basri rahimahullah. Imam Shafi'i yana kan wannan ra'ayi, kamar da muka ce a imma guda uku duka suna kan wannan ra'ayi, Malik da Shafi'i da Ahmad. Amma Imam Shafi'i yana ganin cewa abin yana da alaka da shi wanda ya kisa. In ya ce shi tunda da ya san ya yi kisan nan na ganganci, kawai a kashe shi, shi wanda ya kisan ya ba da kansa don a yi masa kisasi, to ana iya masa kisasi. Ba za a ce a tunda bawa ka kashe ba, ko kana so a yi maka kisasi, ba za a yi maka ba. Shi Imamu Shafi'i yana ga in ya zaɓi a yi masa kisasi to a yi masa. Akwai hadisi da ya zo a cikin wannan babi amma bai inganta ba. Hadisin an rawaito shi daga Abdullahi dan Abbas daga Umar da yake cewa la yuqalu mamlukun min malikihi, ba a yi wa wato mai bawa kisasi don ya kashe bawansa, wala waladun min walidihi. Sai dai wannan hadisin bai inganta ba, ko ɗaya kashe mahaifinsa. Hadisi ne mai rauni, bai tabbata ba, yana cikin Mustadrak na Hakim da Sunan Kubra na Baihaqi. Abu Hanifa kamar yadda ya saba a batun kafiri, haka nan ma ya saba a batun bawa. Yana nan riƙe da fadar annan nafsa bin nafs, duk rai in ya kashe rai a kashe shi, sawa'un bawa ne ya kashe ɗa ko ɗa ya kashe bawa, duk rai rai ne. Saboda haka a nan da shi da almajiransa sun saba da sauran malamai wajen bawa, cewa shi ma bawa rai ne kuma shi ma musulmi ne. Annabi ya ce almuslimuna tatakafa'u dima'uhum. Haka dan yana bawa kawai shi ma musulmi ne, dan menene za a kashe shi sannan a ce shi wanda ya kisan kawai ba za a kashe shi ba sai dai ya ba da diya? Sai cewa wannan ba daidai ba ne. Sun ce saboda waccan ayar da ta abin nan. Kuma a wannan shine ra'ayin Sa'id ibn al-Musayyib, sayyidut tabi'in, shi ma yana da wannan ra'ayi. Yana cewa yuqtalu bihi walau kanu mi'atan laqataltuhum. An tambayi Sa'id ibn al-Musayyib cewa in da ya kashe bawa za a kashe shi? Yace za a kashe shi, ko su 100 suka haɗu suka kashe bawa zan kashe su. To ko ƴaƴa 100 ne suka haɗu suka kashe bawa ɗaya to zan kashe su. Akwai hadisi da ya zo daga Samura, hadisin Samura ibn Jundub, wanda yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man qatala abdahu qatalnah wa man jadda'ahu jadda'nah. Wanda duk ya kashe bawansa za mu kashe shi, wanda ya yanke bawansa hanci za mu yanke masa hancinsa. Imam Ahmad da Abu Dawud sun ruwaito hadisin, sai dai hadisin bai inganta ba saboda akwai inqita'i a cikin sanadinsa. Al-Hasan Al-Basri Bai ji komai daga Samura, bai ji wannan hadisi daga Samura ibn Jundub ba. Kuma shi kansa ra'ayinsa ya saba ma wannan, kamar da muka gabatar, shi kansa ra'ayinsa yana tare da jumhur waɗanda suke ganin cewa la yuqtalu al-abdu, la yuqtalu al-hurru bil abdi. Saboda a hadisi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan mas'alar babu wani hadisi da ya inganta. Babu wani hadisi da ya inganta akan cewa ba za a kashe ɗa dan ya kashe bawa ba. Abinda dai aka samu shine maganganun magabata, maganganun sahabbai da tabi'ai. Kamar da muka ce, wannan shine ra'ayin Sayyidina Abubakar, shine ra'ayin Sayyidina Umar. Ra'ayin Sayyidina Abubakar shine ra'ayin Sayyidina Umar, kuma shine kaulin da yawa daga cikin tabi'ai mutanen Makka da Madina, kamar irin su Ata ibn Abi Rabah, irin su Ikrima, irin su Amr ibn Dinar da sauransu. Shine ra'ayin Al-Hasan al-Basri. An ruwaito cewa Sayyidina Ali yana da kauli biyu a cikin mas'alar, amma abin da aka ruwaito daga Sayyidina Ali bai inganta ba. Don haka maganar da tafi kusa, tafi inganci, ta ce maganar da jumhur suka faɗa, ba don kuma saboda a cikin waɗanda suke da wannan ra'ayi akwai Abubakar da Umar. To kaga bai kamata a ce sun haɗu akan wani ra'ayi ba kuma daidan ta zama ba a tare da wasu daban. Ce Abubakar da Umar suna kan wani ra'ayi, sannan kuma ya zama ba su ne kan daidai ba, domin ba za su yi Abubakar da Umar la yajtami'ani illa ala atharin wa sunna, ba su haɗu ba sai akan abin da yake sunna ne. Shi yasa za mu ga aktharu a'immati ahli al-athari, malaman da suke riko da sunna, da yawancin su duk sun karkata ga ra'ayi. Wanda shi yasa su Maliku, su Imam Shafi'i, su Imam Ahmad, su Ishaq ibn Rahuya, yawancin malaman da suke riko da sunna duk sai zamana sun karkata zuwa ga wannan ra'ayin, walalla saboda tasirin kasancewar Imam Abubakar Siddiq da Umar Faruk radiyallahu anhu ma suna da wannan. Allah ce wal untha bil untha. Wasu daga cikin malamai, duk da cewa ra'ayi ne wanda ba mai ƙarfi ba, ra'ayi ne mai rauni ƙwarai da gaske, sun ɗauki ra'ayin cewa tunda aka ce wal untha bil untha, mace da mace, don haka in namiji ya kashe mace ba za a kashe shi ba. Wannan ra'ayi ne wanda yake mai rauni ƙwarai da gaske. A mace, idan namiji ya kashe mace, shi ba za a kashe shi. Wannan mafhumin da ayat take nuna ba daidai ba ne. Sannan Allah ce faman ufiya lahu min akhihi shay'un, wanda duk aka yi masa afuwa, wato aka yafe masa wani abu na daga jinin dan uwansa, wato waliyul maqtul, wanda aka yi wa kisan, mai gadansa ko masu gadansa sai suka yafe ma wanda ya kisan, suka ce za su karɓi diya, ko wasu daga cikinsu suka yafe, to kisasi ya faɗi. Wato idan aka samu masu haƙƙin gadar wannan mamaci suka ce sun yafe, za su karɓi diya, shikenan babu kisasi. Ko aka samu ɗaya daga cikinsu ya ce ya yafe, idan su 100 ne, in aka samu ɗaya cikin 100 ɗin nan ya ce ya yafe shi a bashi diya, to shikenan kisasi ya faɗi. Tunda kisa ba a kakkasa kisa a ce to za a yi ma waɗannan 99 nasu kisan, kai kuma za a ware maka naka tunda ka yafe. So ka ba gaba ɗaya kisasin ya faɗi duka. To a nan sai a koma ga diya. Ana iya yafe diyar ma, to in sun ga dama suna iya sun yafe majjanin kawai ya tafi, musamman ma idan suka kula cewa ya gyara halayensa, ya zama wani irin mutum daban ba yadda aka san shi ba. To wannan, ko kuma ya kasance da mutumin dai an san shi mutum ne na ƙwarai, mutum ne na kirki, mutum ne wani abu ne shaidan ya kawo, sun san da wannan, sai suka ce sun yafe haddiyar ma, to shikenan kisasin da diyar duk sun faɗi. Imam Bukhari da Imam Nasa'i sun rawaito daga Mujahid ibn Jabr, yake cewa ya ji Abdullahi dan Abbas yana cewa kana fi bani Isra'ila al-qisas. A lokacin bani Isra'il babu maganar diya sai kisasi, walam takun fihim diya, babu maganar diya. Idan mutum ya kashe, gaban Allah ce wa katabna alayhi fiha anna an-nafsa bin nafs, babu maganar diya. Wanda duk ya kashe mutum kawai sai dai a kashe shi, ba magana a ce an yafe. To sai Allah subhanahu wataala sai ya ce ma wannan al'umma, sai ya saukar mata da wannan hukunci: kutiba alaikum al-qisasu fil qatl, al-hurr bil hurr wal 'abdu bil 'abdi wal untha bil untha, Faman ufiya lahu min akhi shay fal'afu an yaqbala ad-diya. Yace afuwa shine ya yadda zai karɓi diya a fasa yi masa kisasi fil amdi, a kisan ganganci. Fattiba'un bil ma'ruf wa ada'un ilayhi bi ihsan. Yace ittiba'un bil ma'ruf ana nufin yatba'u bil ma'ruf, ya bi shi wajen karɓar diya ɗin nan ta hanyar da ta dace. Shi kuma ada'un ilayhi bi ihsan, ya bashi diyan nan ta hanyar kyautatawa, kada ya ta ja masa hankali. Yace zalika takhfifu min rabbikum wa rahma, wannan sauƙi ne daga ubangijinku da rahma. Abdullahi dan Abbas ya ce mimma kutiba ala man kana qablakum, in aka la'akari da abin da aka rubuta aka wajabta ma waɗanda suka gabace ku, su waɗanda suka gabace ku duk wanda yayi kisa na ganganci kawai sai dai a kashe shi, babu kuma wani abin da za a iya samu na sauƙi a cikin lamarinsa. To ku kun ga an sauƙaƙe muku, an ce ana iya gafewa a karɓi diya. Ce fa man i'tada ba'da zalika falahu azabun alim. Ibnu Abbas ya ce qatala ba'da qabulid diya, wanda duk ya kashe wanda yayi kisan bayan an karɓi diya, bayan an ce an yafe masa, ko wasu daga cikin dangi sun ce sun yafe masa, ya ba da diya an karɓa, sai kuma wani ya zagaye ya je ya kashe shi, to yana da azaba mai raɗaɗi. To wannan shine abin da waɗannan Abdullahi dan Abbas ya fassara faman ufiya lahu min akhihi shay, cewa ana nufin afuwa a karɓi diya. Banda shi akwai Jabir ibn Zaid da Abu Aliya da Mujahid da Ata da Sa'id ibn Jubair da Muqatil da Al-Hasan, dukkaninsu sun yi fassara irin wannan, cewa ufiya min akhihi shay'un ana nufin aka yafe masa abin da ya shafi jinin dan uwansa. Za mu yi bayanin fassara da take muƙabilin wannan, wata fassarar daban ba wannan ba. A nan kaga ana maganar afuwa ne, to za mu ji wasu daga cikin malamai kuma suna cewa ba maganar afuwa ake a nan ba. Wa man ufiya lahu min akhi shay ba wannan ake magana ba, dan su suna ga ayar gaba ɗaya ma ba yadda take, ba yadda jumhur suka fassara ta ba ne, kamar da za mu yi magana. A nan Allah subhanahu wataala ce faman ufiya lahu min akhihi shay'un, wanda aka yi masa afuwar wani abu daga na dan uwansa. A nan kamar akwai kwadaitarwa cewa ya kamata wanda aka yi wa kisa su yi afuwa, su yi afuwa, ko dai su yi afuwa su karɓi diya, ko su yi afuwa gaba ɗaya, domin Allah subhanahu wataala yana son afuwa. Wa an ta'fu aqrabu littaqwa, ce ku yi afuwa yafi kusa da tsoron Allah. Wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru fa inna Allaha ghafurur rahim. In kuka yi afuwa kuka kauda kai kuka yafi, to lalle Allah mai gafara ne mai jin kai. Kuma Allah subhanahu wataala ya sifanta 'yan aljanna da cewa masu afuwa ne, ce allazina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhibina al ghayza wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Saboda haka al'afu al-mandub, afuwar da ake so ita ce afuwar da yake akwai gyara a ciki. Idan kai afuwa din to za a samu gyara a ciki, ba afuwar da za ta haifar da cutarwa ba. Ya zama za ka yi wa wanda idan ka yi masa afuwar zai zama ya koma cikin abin da yake, koma ya ci gaba da abin da yake, to kaga wannan afuwar ba ta da amfani. Allah subhanahu wataala ce faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, wanda duk ya afuwa kuma ya kyautata to wannan ladan sa yana gurin Allah. Fa ajruhu ala Allah, wannan yana nuna girman ladan da ba ma za a iya tantance shi ba. Kamar Allah ya ce in ka yafe to ka zo ni zan biya ka, ka zo ka karɓi sakamakonka a gurina. To kaga dan adam bai iya kaddara wani irin sakamako ne wannan, ya girman sa yake. Don haka idan afuwa ya zama a cikinta akwai gyara, musamman ya zama da wanda ya kisan an san sa mutumin kirki ne, sai dai wani abu ne wanda ba a taba zaton zai faru ba ya faru daga gare shi, ko kuma ana zaton cewa in aka yafe masa al'amarinsa za su gyaru, zai dawo ya zama mutumin ƙwarai, ko an ga alamun haka, kamar yadda wasu sukan yi. Za ka ga a ƙasashen Saudiya, shi yasa za ka ga idan an yi kisa aka abin nan auliya uddami, su auliya maktul wanda aka yi wa kisan ‘yan uwansa suka ce sai an yi kisasi, to in alkali ya yanke hukuncin kisan ba a zartarwa da wuri, ba a zartarwa da wuri. Aka je ajiye mutum wani lokaci har ya kai wajen shekara 5 yana tsare. A cikin waɗannan 'yan lokuta kuma ana ta bin su waɗanda abin ya faru gare su, ana ta lallashin su, ana ta lallashin su, ana roƙon su su yi masa afuwa. Shi kuma ana kula da yadda rayuwarsa take canzawa. Mutumin da aka ce an yanke masa hukuncin kisa, babu shakka idan akwai imani a cikin zuciyarsa za ka canji, za a ga canji ba kaɗan ba.
To wasu a cikin 'yan shekarun nan akwai wanda suke haddace Qur'ani, akwai wanda suke haddace Qur'ani. A cikin kuma waɗanda auliya'ul dami din, waɗanda ake wa kisan, akwai waɗanda su kuma suke sharɗantawa su ce to shikenan za a yafe masa amma sai ya haddace Qur'ani. To kaga irin wannan yanayi duk daƙiƙancin mutum sai ga kwakwalwar shi ta ware. To akwai wanda haka ta faru gare shi, bara suka buga labarinsa. Matashi ne haka rigima da abokinsa ta haɗa shi har ya kai ga kashe shi. Kun san Laraba zuciyarsu ta fi tamu kaushi. Nan da na yi kashe shi, to aka je aka tsare shi, ya zama da ya koma ga Allah, ya banda karace-karace ba abin da yake a kurkuku, har ya haddace Qur'ani. To shine shi uban wanda aka kashe din da ya ga haka sai ce ya yafe masa, saboda ka yadda zai karɓi diyya. To fa ganin yadda yaron ya canza, ya zama malami, ya bar gemun sai ya waye ya zama sunna, shikenan aka yi ta kawo taimako, aka yi ta kawo taimakon diya din. Sai gashi an samu abin da za a biya diya da rara mai yawa kuma. Saboda haka aka biya diya kuma aka bashi canjin sa mai yawa, ya zama mai kuɗi. Ka ce to daga wanda ya yi kisa yana jiran a kashe shi, ya dawo yanzu ya fito ya zama mai kuɗi. Ga ilimi, ga ƙur'ani, ga kuɗi. To wani lokacin rubba darratin nafi'a. To shi yasa a nan malamai suka ce akwai kwadaitarwa akan afuwa din, matuƙar aka fahimci cewa afuwa za ta yi amfani. Amma in aka san cewa wani in aka yafe masa din barnarsa za ta ƙaru, sharrinsa zai ƙara fantsama, to irin wannan kada a yafe masa, shi yafi zama daidai. A lokaci yayi za mu dakata a nan. Abinda muka yi na daidai Allah subhanahu wataala ya ba mu lada, abin da muka yi na kuskure Ubangiji ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
إن علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع